Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya yi martani kan waɗanda suke sukar matakin gwamnatin jihar Kano na siyawa sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu mota. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. A yayin hira da manema labarai, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya bayyana cewa bai kamata a saya ana cece kuce kan siyawa sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu mota ta miliyan 670 ba. Kwamishinan ya ba da misalai da dama wadda ya haɗa da gwamnatin tsohon gwamnan jihar Kano Ibrahim Shekarau. Ya ce tsohon gwamnan a lokacinsa ya saya wa hakimai 44 mota. Haka zalika ya bayyana a gwamnatin Ganduje ya saya wa sarakuna da ya kirkiro sabbin motoci. Ya ce idan aka kwatanta yawan kuɗin da waɗannan tsoffin gwamnoni suka kashe wurin sayawa sarakuna mota, darajarsu bai kai yawan kuɗin da suka ware wa Muhammad Sanusi na biyu don saya masa mota ba. Ga dai zantawansu da Hikima Rediyo.
A wa sarki mota har wani abu ne wanda yake na zance, misali in ba dai mutane kawai watakila an rasa zancen da za a yi ba, ya kamata a ce a mai da hankali. To yanzu miliyan 670 da ake cewa an wa sarki mota, tsakaninka da Allah, ai takardar ta yi bayani dalla dalla kuɗaɗe da aka ware na gyararrakin motoci na sarkin. Wata motar irin motocin da kamar shi mai martaba sarki yake da shi, ba za ma ka iya siyan ta ba, ko a gwamnatin cewa ba ka iya sayan ta ba saboda tsadarta da sauransu haka. Amma gyararraki na motoci an yi, kuma hakki ne na sarki akan gwamnatin jiha ta sai masa, ba kuma gwamnatin Kano ba ce ta fara. Duka gwamnatoci ka bincika ga baki ɗaya suna wa sarakuna motoci, suna biyan, suna ba wa hakimai abin da ya shafi haki na albashi na wasu abubuwa irin wannan. Kuma ko da mutane suna ganin kamar ya kamata a ce mutane su mai da hankali akan abin da yake na alkhairi in an yi sa baza, ba abin da yake sabanin haka. Misali, lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna, ya sai wa hakimai 44 sababbin jifa-jifai Prado sababbi. A wannan lokacin sai wanda ya isa yake hawa Prado Jeep.
Wai ai kamar duniya na kwance ba matsaloli kamar yanzu.
Kamar ya duniya na kwance? Ai tun a wancan lokacin ba wani abin da ya canja.
Ba matsalar tattalin arziki
menene to tun daga wancan lokacin me ya canja, me kuma wanda yake na abu? Ai ko da lokaci yana daidai da wannan abu, sai ka auna ka gani kuɗin na can darajar da can da daidai yanzu. Wancan kuɗin ya fi na yanzu wannan kuɗin da ake ambata daraja, domin a wancan kuɗin abin da miliyan 1 za ta siya a yanzu miliyan 10 ba za ta siye shi ba. Saboda haka na biyu, bayan wannan lokacin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya sauka, da ya kirkiro masarautu na wasan kwaikwayo, ai ya sewa dukkanin sarakunan motoci ga baki ɗayansu. Kowace masarauta sarakuna an sai musu motoci, an waye da sauransu haka na sarki. Ai ba sarki ake siyo mota ba, masarauta ake siyo sau.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.